Matata?
Kamar yadda na gaya maka ne, dama ce ta zo gare ka, zan baka dama ka sake ta, sai ka zan baka miliyan 5. Ka sake ta saboda in samun aure ta, sai kai amfani da kuɗin ka kai ma ka je ka auro ta kwanta maka.
Kana tunanin cewa kuɗi za su iya sawa ka siyi soyayyar matata?
Miliyan 5 fa na ce. Ba ma sai idan baka san menene miliyan 5 ba, ina tabbatar maka da cewar naira miliyan 5 idan ka shiga kasuwar 'yan mata da ita, ba ma a maganar kasuwar zawara, in ka shiga da kasuwar 'yan mata da naira miliyan 5, wallahi sai ka darji.
Alhamdulillah, tunda in har na shiga kasuwar mata zan iya darjewa, ya kamata kai ma ka shiga kasuwar mata ka ɗau miliyan 5 ɗin ka darje abin da kake so.
Ai abin da nake yi kenan. Ba banza zan taya ka.
Ai soyayya ta fi wannan kuɗin da kake magana akai. Ya kamata ka san wannan.
Ka san miliyan 5 kuwa? Kar ka yi wa kanka ganganci, dama ce wallahi nake ba. Kar ka yi wa kanka wannan sawarwarin Allah ba da masu.
Ko?
Yes.
To, soyayya da ke tsakanina da matata ka saka tsinka ta ba, balle haka mallake ta. Ka ji ko?
Soyayya.
Kar ka sake mu wannan magana.
Soyayya.
Nan gaba ko a hanya ka gani ka tare ni ka sake gaya mu wannan magana. Wallahi ranka ya dubu sai ya ɓaci.
Soyayya.
Wannan ya zama karo na ƙarshe.
Yanzu kai kana quantifying, kana auna soyayya da naira miliyan 5?
To a rashin soyayya ne yasa yanzu baka da kwanciyar hankali. Da yanzu matar da kake da ita a cikin gida tana nuna ma soyayyar, zaka fito kana neman wata? Inda za a tabbatar ma da cewa soyayya ta fi kuɗin kenan. Ga kuɗin amma ba kwanciyar hankali.
Kaga to ji, zan ƙara maka miliyan 5 ya zama miliyan 10. Badamasi! Inna lillahi. Wai yanzu samarin nan ne dama haka suke bautawa soyayya ne? To, miliyan 5.
Ai al'amarin mutumin nan ya bani mamaki. Na ɗauke shi mutumin kirki, ashe mutumin banza ne. Wai ba kira na yayi saboda ke ba dan wani aiki ba.
Ina ya gani?
A wannan hanya ya je yana son ki. Shine ya tsaye bari dai ya bincika ya gani a ina kike. Ya gano inda kike. Ya gano kina da auren kuma ga mijinki. To shine ya neme ni in je saboda wai ya siye ki miliyan 5 a gurin.
To yana tunanin cewa ko ka sake ni, ni zan iya auren sa?
To ni zan sake ki ne? Akwai wani abu da za a nuna min na duniya da zai sa in sake ki? Ai kin fi min wani kuɗi. Sannan kuma na fi san cewa Allah ne yake azurtawa. Ko da an ɗauki kuɗin an bani, idan Allah bai kaddara zan yi arziki, wallahi ba zama kuɗin zai ba.
Gaskiya ne, na ji daɗi da wannan halaccin da ka nuna mini. Da ka yadda ka sake ni, da rayuwata za ta kasance cikin ƙunci da ɓacin rai. Ba zan iya rayuwa da wani mutum ba face kai. Na gwammace in rayu da kai cikin talauci da in je in rayu da wani mutum don kuɗinsa.
Ki kwanta da hankalinki ma, babu wata dukiya da za a ɗauka a bani da za ta sa in sake ki. Kin ji ko? Saboda haka sai ki taya na addu'a, kin ji ko? Idan Allah ya sa ya samu da ake so, zan karɓo miki ɗinkunan nan.
Kar ka damu kanka idan har baka samu ba, ba wani abu ba ne.
Insha Allah za a samu inda aka biya mu.
To shikenan, Allah ya yarda.
Amma sai na dawo to. Tamani, wallahi zan kai ƙara. Eh.
Akan me? Akan na baka miliyoyin kuɗi kai ka ki karɓa? A'a, to a shirye nake don ƙara maka, kar ka damu. Zan ƙara maka.
Kaga matata ta fi ƙarfin kai ka mallake ta. Ka gane ko? Nan gaba kuma idan ka dame ni da irin wannan, ina tabbatar maka cewa zan tara 'yan jarida in tona ma asiri in watsa ka a duniya a san waye kai.
To sai me dan duniya ta ji. Amma ka sani mutanen da za su zage ka sai sun fi waɗanda za su zage ni yawa, Badamasi. Ba don komai ba saboda mutane sun san irin wahalar da ake sha kafin a tara miliyoyin kuɗi. Kai ko ana baka kana ƙin karɓa. Haba Badamasi.
Biran ₦10 kacal za ka saya da takardar ₦5 ka azurta kanka da matarka. Amma ka ki.
A tunaninka kenan kuɗi shine komai. To ni da matata auren soyayya muka yi kuma muna son junanmu, kai baka san shi tsakaninmu baka saka raba ba.
Yo ai ni ko na san darajar so saboda ina zuba miliyoyin kuɗi don in saye shi.
Wallahi baka isa ka same ta ba.
Eh, haka za ka faɗa saboda ba wani abu ke damun ka ba. Hasada da kishi da ƙyashi su suke damun ka. Ba don komai ba da masu kai ka san cewar yarinyar nan a gidana za ta fi jin daɗi fiye da gidanka. Amma hasada ta hana ka ka bar yarinyar nan likafarta ta ci gaba. A gidana kai ka san likafarta a gidana za ta ci gaba amma ba a gidanka ba.
Babu wata likafa da ta dace da matata illa tare da ni da ita, kuma baka isa ka shiga tsakani ba.
Ka sani ko ka ki ko ka so, ina tabbatar maka da sai na auri matarka.
Ni kuma ina tabbatar maka da cewa baka isa ka mallake ta ba.
To
Mu zuba. Mu zuba. An ka faɗa ɗin kuma na gaya ma baka san me kake ba, baka da hankali.
Eh, na san abin da ya
Ko? Kai kuma rashin hankali ne da shiriri ta suke damun ka.
Salamu alaikum. Ah, yawwa, Salim.
Ina ta kiran ka a waya baka ɗauka ba.
No. Wai suna ofis na manta da su.
Au.
To ya aka yi?
Ka san me ya faru?
A.
A wani gani.
A. Hauwa dai?
Ina zaune a kasuwa.
Eh.
Sai ga ta shigo ta zo siyan atamfa.
To ya ƙoƙari da ita?
Ai tuni na sa 'yan sanda suka yi mata rum. Tana wurin mutumin ka.
A, DBO Bala?
Ce ya ajiye ta.
Kai baƙi na ne, ka ce mashi baƙi na ne. A'a. Allah ya taimaki mai gidana. A ka isa mana wallahi har ma ka yi tsururu. Allah wallahi. To ina baƙuwata? In ji dai ba a sel kuka sata ba. Yawwa, yau ai gara bayan kantar. Eh, to ba ni ta, ba ni ta. Ba komai. Eh, a kai mata. Alhamdulillah gaji a bayan kantar suka aje ta. Ai maganin take nan. Hello. Ya to ba ni ta. Ga mata. Hawwa'u. Kin ga ba haƙuri za ki bani ba Hawwa'u. Ni ba haƙuri nake da buƙata a gurin ki ba. Wai don ke wallahi an yi sha-sha-sha sakara wallahi. Mecece miliyan 1 daga dafa miliyan 1 shikenan sai ki batan dabo? Me aka yi miliyan 1 Hawwa'u? Ai tsayawa za ki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda. Ko ba haka ba ne ne? Ki bani abin da nake so. Ke kuma Allah kaɗai ya san abin da za ki samu ni ma a gurina. To yanzu daga dafa miliyan 1 kin gudu. Kin ga ba koke-koke nake so ba, ki saurare ni da kyau. Kin san A and B Plaza?
Gaskiya dai Alhaji, matsalar guda ɗaya ce. Mahaifinta kaga limamin masallacin unguwansu ne, yana da wahalan sha'ani, wani irin juyayyen mutum ne shi. Amma fa akwai inda za mu samu abin da muke nema wajen mahaifiyarta, saboda mahaifiyarta tana da bala'in son kuɗi.
Ta samu. Zan baki kuɗi ki kai wa mahaifiyarta, sannan sai ki mata bayani filla-filla yadda ake ciki.
An gama Alhaji.
Amma ki sani wannan karan idan kika sake kika kauce da kuɗi na ko kika taɓa wani abin daga ciki, billahi lazi zan gigita rayuwarki. Allah sai na wulaƙanta ki.
Alhaji, matsala da ni da kai ai ta ƙare. Ai mun yi hannun riga.
Ai insha Allahu ba za a ƙara samun kowace irin matsala tsakanina da ni da kai ba. Ai ba wannan maganan yanzu, Alhaji.
Amma samu a samu matsala in kin ga dama. Kin san dai wancan karon da kika tafi da miliyan 1 ban neme ki ba, sai gashi kin zo hannu ina zaune. To wannan karan idan kika sake aka samu matsala tsakanin da ke, billahi lazi da kaina zan sa zan da su nemo miki. Allah.
Insha Allahu ma dai ba za a samu ba.
To da kyau. Kyau. Zan baki 500,000 sai ki kai wa mahaifiyarta, in ya so suke mata bayanin yadda aka yi. Daga nan kuma sai mai waya da ke.
Alhaji, 500?
Kwarai da gaske.